Assalamu alaikum warahmatullah. Prime Minister Ali Lamine Zeine cikin hiɗaban shi na minti 30 ya yi kusan minti 10 yana magana a kisan da Faransa ta yi, ya ce kuma ya kamata Faransa ta yarda da kisan da ta yi a Niger. Ya ce Faransa tun shekara na 1899 take kisa na ƙauyuka wanda aka ƙona su ƙurmus. Akwai wani bidiyo da na yi tun watan jiya da ya huce, kenan kusan wata 2 da suka huce, wanda na yi bayanin menene tabbacin sojawan Faransa suka yi a Niger a shekaran 1899. Zan sa muku shi yanzu ku ƙara saurara don ku gane hiɗabin jiya na Prime Minister Ali Lamine Zeine kuma da gaskiyan tarihi. To yau zan yi magana bisa abu guda cikin abubuwa da yawa wanda Faransa ta yi na mugun abu na kisa, wata mission da ake kiranta Vaulet Chanoine. Vaulet Chanoine mutane ne guda biyu, ofisoshi ne na hukumar Faransa a shekara 1899, kenan daidai ana shiga 1900. Wannan mission kin sun taso ne da Senegal, da sojawan ƙasar Senegal lokacin suna wa Faransa aiki, haka ne masu harbe-harben bindiga da kuma kayayyakin yaƙi da mutane Turawa 'yan diba gari. Sun taso ne da mission na cewa su zo da wajejen daga Niger kenan har zuwa can wajejen Lake Chad, su tabbatar da cewa wurin nan ya zama wuri ne na hukumar Faransa. Vaulet suna ne na mutum wanda ake kiran shi Paul Vaulet, sannan kuma Julien Chanoine. Su ne suka jagoranci wannan tawagan ta sojawa da sauran ma'aikata na Faransa a cikin wani hanyar. Mutanen nan guda biyu duka a lokacin an san su da cewa mutane ne masu son kisa, har ma an ba da example kinsu na cewa mutane ne su biyu wanda wani bin hahuta ma suke daga hankalinsu don su suna so su ga jini yana zuba. Cikin abubuwan da suka yi tsakanin wajejen Konni suka bi kenan har suka isa wajejen Zinder, abubuwan da suka yi na kashe-kashe a Konni kawai, Birnin Konni kawai, sai da suka kashe mutum 10,000. Kudi ba a ce mutum 10,000 an kashe su, ba wai dan an je hilin daga ba, hilin yaƙi, a'a. An kashe mutanen ne tunda su da suna tafiya duk ƙauyukan da suka tada, in suka samu wata resistance, in suka samu wani ja in ja daga mutanen garin, sai su tashi da su gaba ɗaya. A Birnin Konni bayan sun yi sa'insa da Sarauniya Mangu kuma ta ci nasara a wurin, daga baya shi wannan Vaulet ya dawo da sojawan shi ƙauyen nan, ko mu ce garin Konni, lokacin gari ne yana da mutane da yawa, sai da suka kashe, 'yan tarihi suka ce mutum fiye da 10,000, maza da mata, tsahi da yara, an yanyanke wasu, an ƙoƙona wasu, garin nan suka ƙare da shi. Ba nan suka tsaya ba, suka ci gaba duk inda suka tai, duk inda suka gani an samu resistance, ko kuma in suka zo ƙauye, tunda yanayin tafiyansu da suke ba wai da kayan abincinsu ba suke tafiya, a'a, duk ƙauyen da suka tadda a bisa hanya ko garin da suka tadda a bisa hanya, sai su kwashe abincin wurin su ɗauka su yi guzuri da shi su ci gaba da tafiyansu. To duk gari ko ƙauye ko sarkin da ya tsaya ya musu wata tangarɗa, tashi da su suke, ƙona mutane suke. Dubunnan mutane ƙasar Faransa ta kashe a cikin Niger. 'Yan tarihi suka ce a cikin Afrique de l'Ouest gaba ɗayanta, a Niger ne Faransa ta yi kisa. To ya ne wannan tarihin ba a taɓa koya mana shi a makarantunmu na Niger ba? Yayin wannan tarihin ba ma taɓa ganin wasu fina-finai ba ana yi don a tabbatar mana da cewa ga maƙiyanmu nan wanda suka zo suka kashe mana kakanninmu, kuma suke sawa mu ne muke biyan kuɗi wai na wani hanyoyi da wasu kayan banza da suka yi mana. Ya ne za a ce yau Faransa, bayan abubuwa da yawa sun ɓace mata, tana so yanzu a zo a zamna da Niger a sasanta, wai har ta biya diyya? Duk mai hankali a cikinmu ya san da cewa wannan wata sabuwar yaudara ce za su yi, su zo su yaudare mu. Zancen kuɗi, za su ce za su zuba wasu miliyarkan kuɗi ga Niger don hukumar mu ta Niger ta ce ba ta so, sai 'yan ƙasa su ce ta ne yanzu gari ya yi zayi, ko hukuma an zuba mana kuɗi ku ce ba ku so, kenan za a sa harkan kuɗi don a tado mana wani tarzoma, ko kuma don Faransa yanzu harkan uranium kinta yana neman ya ma ɓata mata harkokinta na kasuwanci da take na energy nuclear kin, ko kuma sai da ma nuclear ga ƙasashe saura, take so ta zo ta ƙara yaudaran mu a ƙasar mu Niger don ta samu hanyar shiga. Wannan abu mu dai mun bar ma hukumar mu shi, kuma muna da yaƙini da yarda da cewa hukumar namu ta CNSP Ba za su faɗa cikin ramin yaudara ba kamar yadda hukumominmu duka gaba ɗaya na baya suka faɗa cikin wannan ramin na yaudara. Kuma daga baya ba mu ne take gyarawa ba, ƙasar Faransa ce da maƙiyanmu take gyarawa. Magana ce doguwa, magana ce babba. Ƙarin bayani zan mu riƙa kawo muku cikin abubuwa na tarihi wanda ya kamata duka ɗan Nijar ya san abun da ya faru a shekarun da suka wuce, don mu gane da cewa fa maƙiyinmu na yau nan ba sabon maƙiyi ba ne, tsohon maƙiyi ne, ya jima yana sa mu muna rayuwa cikin duhu, amma kuma da muka fara ganin haske yanzu ya canza tafiya, ya canza yaudara. Mu ƙara wayar da kanmu, mu san tarihinmu. Tarihi shi yake sawa mu kama mu gyara tafiyar mu ta gaba. Allah ya sa shugabanninmu kuma su kama su riƙe amana nan na samun inci, kar su koma su saurari wata sabuwar yaudara ga Faransa da ta yi shekara da shekaru tana yaudaran mu. Allah ya kawo mana canji a ƙasarmu, Allah ya kawo mana gyara, Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.